Alhamdulillah, Inusa Yellow dai ya samu sassaucin ɗaurin da aka yi masa a can kudancin Najeriya. Kun dai san cewa wannan labari ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda an daɗe ana fafatawa kusan sama da shekara 6 yana gidan gyaran hali ba tare da an yanke masa sahihin hukunci ba. Saɓanin hukuncin da mai shari'a a can kudancin Najeriya ta yanke wa Inusa Yellow ɗaurin shekara 26, wato a gidan yari, wanda da yawa daga lauyoyinmu suka tashi suka ƙalubalanci wannan al'amari, kuma aka tsaya tsayin daka wajen ganin wannan hukunci bai yiwu ba, domin zarge-zarge guda huɗu da ake tuhumar Inusa Yellow da shi gabaki ɗaya ba su inganta ba. Al'amarin da ya faru, idan ba za ku manta ba, Inusa Yellow dai ya je kudancin Najeriya, wato ƙwadagon shi da aiki. A nan ne suka haɗu da wata yarinya wadda ta kasance 'yar ƙabilar kudancin Najeriya kuma wacce ba musulma ba. Daga nan Inusa Yellow suka samu fahimtar juna da ita da nufin cewa tana so za ta musulunta. Shi kuma Inusa Yellow daga nan ya ɗauko ta suka dawo jiharsa ta Kano, ƙaramar hukumar Kura, inda ya zo nan suka zauna da ita, ya musuluntar da ita kuma ya aure ta. Wanda daga bisani ne aka bi diddigi aka gano al'amarin, shine aka zo aka yi ram da shi Inusa Yellow. Ba ma dai kama shi ba kai tsaye lokacin dai gwamnatin Kano ce ta bada haƙuri kuma ta ɗauki Inusa Yellow ta miƙa shi ga hukuma, aka tafi da shi can jihar kudancin Najeriya da wannan al'amari ya faru, wanda daga nan ne aka je aka ɗaure Inusa Yellow, kuma mai shari'a ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 26 a gidan maza. Tun daga wannan lokacin Yunusa Yellow yake kukan neman adalci da sassauci akan wannan ɗauri. To alhamdulillahi, wata kotu ta gaba ta sassauta masa adadin shekarun zuwa shekaru 7 kawai zai yi maimakon 26, an zabtare mai shekaru 19. Ga dai yadda rahoton ya kasance.
A lokacin da babbar kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta a birnin Fatakwal na jihar Rivers take karanta hukunci a dangane da wannan ɗaukaka ƙara da lauyoyin suka yi a madadin matashin Yunusa Garba da aka fi sani da Yunusa Yellow, kotun ta shaida cewa kotun da ta gabata ta yi zulaƙen shekaru akan hukuncin da ta yanke wa matashin. Tun da fara dai akan tuhume-tuhume biyar aka gurfanar da matashin a gaban babbar kotun jihar a Bayelsa, waɗanda suka haɗar da tirsasawa, cin zarafin 'ya mace da kuma tilasta mata canza manufa ba da amincewarta ba. To sai dai tun a wancan lokaci kotun ta bayyana cewa ta samu matashin da laifuka guda huɗu, a inda cikon na biyar ɗin kuma, wato zargin cin zarafinta, kotun ta bayyana cewa bata same shi akan hakan ba. A inda jimillar waɗannan laifuka kotun ta ce ta yi masa hukuncin shekaru 26 a gidan ajiya da gyaran hali. To sai dai babbar kotun ɗaukaka ƙarar ta bayyana cewa duk da ita ma a lokacin da aka zo gabanta waɗanda suka yi ƙarar ba su iya gamsar da kotun cewa matashin ya ci zarafin yarinyar ba. To amma sai dai kotun ta tabbatar da cewa an yi zulaƙen shekaru akan tuhume-tuhumen da aka samu matashin da su, a inda laifukan da doka ta ce shekaru 2 zai yi aka mai da su shekaru 5, wasunsu ma har sama da haka. Barista Huwaila Ibrahim ita ce tun farkon wannan al'amari ke kai goro ta kai mari har dai zuwa yau da babbar kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar da ɗora wannan shari'a akan gwadaban da doka ta tanada, tare da yin tawassuli da hukuncin da doka ta tabbatar na zahiri ba wai na garin baɗis ba. Ta bayyana cewa ko babu komai sun gamsu da hukuncin da kotun ta yi.
An samu canji mana, tun da dama shi wancan ita wancan kotu da ta farko, kotun farko da ta yanke mishi hukunci shekara 26 ta yanke mishi. Akan dama ana tuhumar shi da laifin guda biyar ne, count guda biyar ne. Count na farko wanda yake shine laifin rape, bata kama shi da wannan laifin ba. Aka yi discharging din shi akai, amma count na biyu an kama shi da shi, wanda yake kuma shi count na biyun ma yanda doka ta ce, a doka abinda doka ta faɗa ta ce hukuncin shekara, amma ita ta ba shi shekara 5. Sannan kuma ragowar count ɗin ma duka shekara bakwai bakwai ne maximum ɗinsu, ta ba shi maximum ɗin shekara bakwai bakwai kuma. Sannan yawanci dama idan aka yi irin wannan, idan aka kama mutum da laifi ma in aka kama mutum da laifi da different counts of charges, idan aka tashi Yawanci zaka ga hukunci, idan an yi wa mutum hukunci, za a ce to wannan hukuncin da aka yi, wannan count na kaza da aka kama shi da laifi, shekara kaza, wannan shekara kaza, wannan shekara kaza, shekarun kuma idan suka tashi za su tafi tare ne. To amma ita sai ta ce shekaru ne wanda za su tafi a daban-daban, kowace shekara sai ya yi serving ɗinta, kowane laifi sai ya yi serving shekararsa, kowane laifi sai ya yi serving shekararsa. To su kuma wannan Court of Appeal da suka tashi sun duba sun gani, suka ce eh, abin da laifi kotu ta yi akan hukuncin da ta ba da na count 2 na wanda yake doka ta ba da shekara 2, ta ba da shekara ko 5 ne ko 7, wannan ba ta daidai ba. Saboda haka wannan sun mai da shi shekara 2. Sannan kuma hukuncin da ta ba da akan abin nan din, ita kotun Court of Appeal ta gamsu akan cewa laifin da ake tuhumarsa, wa'annan laifukan da aka kama shi da shi guda huɗu, ta yadda akan cewa yayi. Saboda haka ita ma ta yadda akan hukuncin da aka masa, amma kuma yanda waccan kotu ta faɗa akan cewa zai yi serving kowane punishment, zai yi serving ɗin shi a zaune, zai yi serving ɗin shi stand alone, ta ce a'a, ba za a yi haka ba, sai dai za su tafi tare. To saboda haka da muka zauna muka yi lissafi, sai muka ga akan cewa ma already kuma sannan ita wannan kotu da ta tashi, wani kuma abin da ta ƙara yi wanda yake shi ma kusan adalci zan ce ta yi mishi, sai ta zauna kuma ta ce akan cewa lokacin da aka kama shi da lokacin da aka yanke mishi hukunci, daga lokacin term din nashi na prison zai fara running. Sai ta ce a'a, lokacin da aka gurfanar da shi a kotu, daga lokacin za a fara lissafa kwanakin da zai yi a zaman prison. To saboda haka da muka tashi, kaga yanzu da muka zauna muka lissafa muka gani, yanzu maximum of the punishment da aka bashi shekara 7. So yanzu kaga akan ya shekara 26, shekara 7 zai yi. Kuma a shekara 7 yanzu already ya riga ya yi serving gurin shekara kusan 5 a lissafin, saboda yanda yake ya yi serving ma fiye da shekara 5 daga lokacin da aka gurfanar da shi. To kaga a lissafin mu dai, kaga a shekara mai zuwa, ina ko watan Mai ne, ko watan Mai ko April ne, ko Mai ko June zai fito a dai lissafin da muka yi. Amma in mun je ma, in an je an karɓo takardun kotu komai, sai an kai ba yan prison kuma sai sun zauna, sun kai legal department ɗinsu, sun zauna sun duba, sun ƙirga tukuna, sun tabbata tukuna, sannan za a tabbatar da kwanakin da dai na san kwanakin an riga an rage musu sentence ɗin shi, kuma gaskiya ma ya kusa ya gama.
Sai dai a cewar Barista Huwaila, duk da irin wannan nasara da suka samu idan aka kwatanta da hukuncin da kotun ta yi a farko, za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, domin ko dai a cewarta har yanzu suna nan akan bakansu Yunusa Yellow bai aikata laifin da ya cancanci wannan ɗauri tamkar huhun gora ba.
A'a, to an samu nasara mana, duk da dai mu yanzu ka san ta yaƙin da mu lauyoyi ne, mu so muke a ce an wanke shi. Duk da cewa an yi an rage kwanakin, amma dai za mu yi appeal. Duk da yake mun san cewa wataƙila ma kafin ma mu gama appeal din namu, wataƙila ba ma wataƙila ba ne ba, kafin ma mu gama appeal din namu dai na san ya fito, amma dai za mu yi.
Malam Ɗahir Bala shine mahaifin Yunusa Yellow, ya shaida min cewa ya yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske yadda ɗan nasa ya samu wannan rangwame, kuma idan Allah ya so, idan da rai da rabo, baɗewar haka suna tare.
Ɗahir Bala, mazaunin Kura, ƙasar Tofa, Gwaɓare, ni ne mahaifin Inusa Yelo. Da Allah ya kawo wannan sai godiya. Ubangiji, ina godewa al'umma bakin wannan yi ƙoƙari akan wannan harka. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya biya su. Na gode, na gode kowa da kowa, na gode. Wannan mace da take ƙoƙari, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ta. Na gode, na gode ya jama'a, da wannan na sani da wannan ban sani ba, duk wanda yi addu'a, Ubangiji Allah ya saka mar da alheri, Allah ya biya. Na gode.
A da can sadda aka yi masa wannan ɗauri shekaru 26, yaya kake kwana, ya kake tashi?
To, ai abun ma ya fice ma misali, sai ni kawai da ike zuciyata. Dan domin daidai da sakan ɗaya ba na manta da Inusa, ina baƙin ciki yadda ta kamata. To kuma sai ga Allah ya kawo wannan ahuwa wacce in Allah ya sa muna da nisan kwana za mu sake gaisa.
Sadda ka ji wannan ɗin, ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji farin ciki sosai fiye da inna ban na zato, don kuwa na ji farin ciki ya kama ni. Dan gaba ɗaya ma wallahi babarsa ita ma ta ji daɗi, dan wallahi saboda muna haguɗa suka kama. Wallahi Allah ya saka wa mutane da alheri, Ubangiji Allah biya su, an gode, an gode, Allah ya saka da alheri.
Daga bisani ya gode wa Premier Radio yadda ta yi ruwa ta yi tsaki wajen kwarmata wannan al'amari da kuma taimakon waɗancan lauyoyi da har Allah ya kawo wannan gaba da aka samu wannan sassauci mai girman gaske.
Gaskiya ai sai godiya, domin duk abubuwan da suke yi wallahi muna jin su sosai, muna ji. Ai sai dai Allah ya raba su da jama'a lafiya. Mun gode, mun gode. Wannan gidan rediyo gaskiya ya kai inda za a yaba mar. Allah ya saka da alheri.
To sai dai duk da bayanan da matashiyar ta yi wa kotun farko na cewar ta biyo Yunusa Yellow jihar Kano ne da raɗin kanta ba tare da tilastawa ba ko kuma wani abu makamancin haka. Da alama dai kotun ba ta yi la'akari da bayanan matashiyar ba da har ta kai ga ta yanke masa wannan hukunci na shekaru 26. To sai kuma gashi kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da shari'ar gwadaban da ya dace. Wanda masu iya magana dama kan ce zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho.